Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. A ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamman kowace rana. Allah muke roƙo ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon guje mata. Matsala dai matsaloli ne na cututtuka wanda mutane suke fama da shi, kuma shine ake zaƙulo magunguna da bincike a tura ma al'ummar duniya domin su yi amfani da shi, la'alla ya zamanto mu samu tsira da kuma rahama da kuma samun karɓuwa a wajen Ubangiji. Shi yasa muke wannan aiki, Allah ya karɓa mana. Akwai matsaloli da suke faruwa ga ɗan adam na wannan lokacin, musamman a ciwon sanyi. Wannan ciwon sanyi yana da tasiri a cikin al'umma, kuma ya kawo tasgaro sosai dangane da abin da ya shafi wato mu'amala ta auratayya. Ya kawo tsaiko sosai wajen samun saɓani a wajen ma'aurata. Shi yasa duk inda za a buga a buga a yi bincike akan abin da ya shafi matsalar muke ba da himma. Muna roƙon Allah ya ƙarfafa mana gwiwanmu. Mai fama da ciwon sanyi kowane iri, sai ka saurara ko ki saurara, ga haɗin tafi da gidanka wanda za ku haɗa da kanku ku yi amfani da shi domin a samu abin da ake so. Mai fama da zafi, zafin jiki, mutum zai ce jikin shi da zafi, zai ji can cikin jikin shi akwai zafi, amma idan ya zamanto an taɓa jikin ba za a ji zafin ba, amma kuma shi yana jin zafin. So ka haɗa wannan haɗin a amfani da shi tsawon wata ɗaya, za a yi mana addu'a izinin lahira. Sai abu na gaba shine kumburin ciki. Kumburin ciki mafi yawa abin da yake assasa shi shine matsalar basir ce. To ko basir kake da shi, idan kai wannan haɗin, in Allah da za a samu waraka cikin yarda Allah. Ga waɗanda shekaru suka ja ko ma shekarun ba su ja ba, akwai matsala ta yoyon fitsari, wanda mutum ya yi fitsari, fitsarin ba zai zuba gaba ɗaya ba, sai ya tashi, sai wani fitsarin ya riƙa biyowa baya, asalin sanyi. Ko kuma mutum sai ya yi fitsarin ya yi tsarki ya tashi, kawai sai ji wani ya zubo. To ga masu wannan matsalar, ku saurara ku ji abin da za ku haɗa domin ku yi amfani da shi, insha Allahu za a samu a mafita. Sai kuma akwai wanda idan suka zo inzali za su ji ciwo. In suka zo suna saduwa da iyalinsu, suka zo za su yi inzali, ya'ani za su kawo su releasing, sai su riƙa jin wani zafi da wani kuɗa a cikin kokkoron azzakarinsu, ko kuma ita macen idan ana wannan saduwa sai ta riƙa jin wannan zafi. To ku yi amfani da wannan haɗin, insha Allahu za a samu waraka cikin yarda Allah, har in dai aka ɗauko wannan adadi da muka faɗa na wata ɗaya. Mai fama da dattin ciki da tashin zuciya. Dattin ciki ne, an ci maiƙo, an ci yaji, an ci awara, an ci indomi, an ci doya da ƙwai, ga su nan karikitai, maiƙo yana ta taruwa amma ba a garan bawul, sai dattin ciki ya taru, sai zuciya ta riƙa tashi, sai kai daga ka ci abinci sai ka ji za ka yi harawa. So kai wannan haɗin ka riƙa sha, ki wannan haɗin ki riƙa sha, zai taimaka miki matuƙa gaya bi iznillahi rabbi wajen wankin ciki. Ga yadda za a haɗa. Saurawa mutum ya kira ni ya ce in gaya mai yadda zai haɗa, don wasu haka suke. Sai ka gama bidiyo, ka gama bayani, ka gama karatu, ka binciko, sai mutum ya kira ka wai ka gaya mai ya zai yi, gaya mun yadda zan haɗa, da me da me zan haɗa. Allah ya sauke. Abin da za a samu shine lemun tsami ƙwara ɗaya ƙarami, lemun tsami ƙwara ɗaya ƙarami, sai a rubuta. Idan aka tashi za a yayyanka shi har da ɓawon. Wannan dai bayanin ko dai mutum a cikin rami yake saurari wannan bayanin, Allah da ya fito mai fili. Sai ya yayyanka ko a yayyanka wannan lemun tsamin, sai ya ajiye shi gefe.
Sai a samu citta babba ƙwara ɗaya, ɗanyar citta, sai a ɓare ɓawon, a ciccire ɓawon, sai a yayyanka ta, sai a haɗa da wannan lemun tsamin, sai a sa su gefe. Sai a samu kanumfari kamar ƙaramin cokali, ƙaramin cokali teaspoon, sai a zuba shi a cikin wancan citta da lemun tsami. Sai a sami kimba, tana nan inda ake sai da kanumfari da citta da masoro, za ku gansu zarga-zarga kimba, a samu ƙwara biyar, sai a ɗauke su sai a zuba a cikin wancan citta da lemun tsami da kanumfari. Sai a haɗa guri guda, sai a zuba ruwa kamar fiya wata 4, leda fiya wata 4, sai a zuba, sai a ɗora a wuta, sai a tafasa shi. Idan an tafasa shi sai a sauke shi. In ya huce ya yi sanyi, sai a riƙa ɗaukar ƙaramin kofi, ƙaramin kofi ana ɗiba ana sha da safe in an ci abinci. Sai a ɗibi ƙaramin kofi sai a sha da daddaren an ci abinci. Haka za a ƙarar da wannan ruwan gaba ɗaya, sai a ƙara kawo waɗancan kayan haɗin da muka faɗa, sai a ƙara dafawa. Duk inda ka dafa sau uku ko duk inda kika dafa sau uku, sai ki saurara ki gani a cikin matsalolin da kike ji ko a matsalolin da kake ji ina aka dosa. Idan an rabu da su kwata-kwata, alhamdulillah, sauƙi ya samu, shi kenan labas. Idan kuma aka ji da saura, to sai a ci gaba. Muna fatan za a gwada. Idan kuma an gwada aka ga yayi, to a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu in sun zo. Muna muku fatan alkhairi. Ma'asala.